Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Kannywood News. A safiyar yau muke samun labarin cewa an naɗa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a matsayin sarkin mawaƙar ƙasar Hausa. Lamarin da ya jawo cece-kuce da kuma abun alkhairi da maganganu sanadiyyar abun da ya taɓa faruwa da shi a baya na bashi dakta na bogi. Hakan ya sa masarautun Hausa suka haɗa kai domin ganin sun saka mai da abubuwan alkhairi da yake yi wa Najeriya. Dauda Kahutu Rarara yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙan Hausa wanda ya yi fice gurin waƙoƙi na siyasa da kuma waƙoƙi na sarauta. Wannan matakin ya biyo bayan irin gudunmawa da yake bayarwa ƙasar Hausa da kuma Arewa gaba ɗaya. Mawaƙin ya samu lamban yabon daga manya-manyan sarakunan Hausa, sannan kuma ya tabbatar da cewa zai yi aiki tsakani da Allah, sannan kuma zai yi duk abin da zai yi domin ganin ya ci da Arewa gaba. Kamar yadda za ku gani a hotuna, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya zama ɗaya tamkar da dubu, inda yake ta samun kyaututtuka da kuma lambar yabo a cikin 'yan kwanakin nan bayan abun alhini da ya same sa na damfararsa da aka yi, aka ba shi dakta, satifiket na dakta na boge a 'yan kwanakin nan. Daga Kannywood News.